Dai ka rabu da Faransa, na rantse da Allah, ko ɗan garuwa ne ka yi ka arziki. Yanzu Algeria da ta rabu da Faransa ta ci gaba ko ba ta ci gaba ba? A arziki suka rabu? Ba arziki ba. Algeria yau da jibin goshi sun san rinjaye ga Faranshi, wuta duka ta mutu, sai murhu, sai wannan, sai gaushi. Yace ku tashi mu kore ta da gaggawa. Ba shi kenan, kore sa aka yi. Ka taba ga inda Faransa, dibi nan Morocco, Faransa tana cewa an yi ibtila'i na girgizar kasa, dan Allah mu kai taimako, a cewa ba a san taimakon tsinannu saboda akwai rashin albarka a ciki. Duk duniya ko a ƙasashen Turai, ka gaya mana wata ƙasar take da bakin ciki ginin Faransa. Waɗannan 'yan gudun hijira da suke kwarara suna mutuwa a teku, duk 'yan ina ne? 'Yan Faransa kawuntiri ne, saboda ta tsiya ta ƙasarsu, ta talauta ƙasarsu, ta hana mana zaman lafiya. Tsinan na Allah tsine miki albarka, Allah wargaza ki, Allah shafe ki daga doron duniya. Ita ce bala'in Turai, ita ce kansa a Turai. In ba dan Faransa ba, da Turai an zama ita lafiya. Amma sharrin Faransa yasa da ake ganin laifin Turai. Yanzu Amerika ba ta cikin ƙasar nan? Waye kai ya damu da Amerika? Saboda sharrin da take ba irin da Faransa ba ne. Ba mu da wani, duk da ma ai Amerika musulmi ne, amma mun damu da su? Babu Italiya a ƙasar nan, mun damu da sharrin su? Ba su mana ba. Wa muka damu da shi? Wanda ta cuce mu, wanda ta zalunce mu. Shikenan kuma sai mu tsaya muna bin ku. Wannan 'yan siyasar, na rantse da Allah sai kun yi kunya. Watan kunya ku ya kama, watan wulakancin ku ya kama. An gane ko? Dan saboda haka dole mu so ƙasar mu. Mun fahimci 'yan siyasa ba kwa san Nijar. Daman mun kama ku da wani lahi tun a Conférence Nationale. An zo an ce za a saba ma Nijar tsari. Aka zo aka dube ku, kun cika wuri, kun yi ƙoƙari kun sassauka mutanen ku, ashe iskanci za ku yi. Da kuka zo sai aka zo aka ce to Nijar ƙasan musulmi ce ko ba ƙasan musulmi ce? Sai ku ce la, Nijar laïque ce, laïque ce, laïque ce. Aka haɗa kai da 'yan lakwal da wasu SNT, SNT ta wannan USTN. Yau gaba ɗayansu wannan abin da suka yi, kowa sai da ya ɗanɗani ku da shi ya gane wannan shayi ruwa ne. Duk yadda ka ɗanɗani bala'in 'yan siyasa. Sannan 'yan siyasa da suka haɗa kai suka mai da Nijar ƙasar kafirai, cikin su wane ne bai tsine ma ba ɗan uwan shi? Akwai? Wane ne ɗan uwan shi bai ce ba wane la'antacce ne? To kaga tunda wane ya ce wa la'antacce ne, ku biyar ne, wannan ya la'anci wancan, wannan ya la'anci wancan, sunan kumi. Yau lokacin share ku ne. Yau Nijar ƙasa mai mutum 99 daga cikin 100, addinin Kiristanci mai 00001, su ma baƙi ba fa 'yan Nijar ba ne ba. Domin na rantse da Allah, ka samo mini ɗan Nijar wanda uwa da uba aka aihe shi a Nijar, yana da kaka huɗu a Nijar, Kirista ne, mutum 500 a kowace jiha zo kowanne in ya ƙaru akan 500, kowanne na sai shi miliyan 10. Mun dai jihar mu ta Damagaram babu mutum 200, har alƙawari suka yi sun zama su 100 kamun shekara ta 2020, har yanzu ba su kai su 100. Balma ɗiyansu suke musulunta. Kuma babu wani mutum dan fahimta shi da shiga addinin Kiristanci. Amma wai waɗannan mutanen a shekara suna da hutu na kwana 126, 124. Mu musulmi muna da hutu na kwana 6 kacal. Akwai raina hankali ko babu? Waɗannan mutanen banzan a cikin hukumar alhazan mu kogo sai da suka cusa Kirista. Yaushe aka me aka yi aka Kirista? Kadiba yadda suka ɗauki hilayenmu, gonakan iyayenmu da kakanninmu, suka ƙwace suka miƙa ma Kiristoci suke wannan manya-manya wannan. Shin duk sharrin wane ne? Yanzu ka san da gare mu a nan Nijar, idan Kiristoci suke da shi, akwai wanda ya isa ya motsa? Ga kunan a Afirka ta Tsakiya, kaso 25 gare mu a Afirka ta Tsakiya. Ai ba ku bar ba musulmin suka wala. Me kaso 25 bai wala ba, me 001 ya wala. Ashe ku da kan kunyar Nijar musulmi 'yan azamna lahiya ne. Ko da kuke cewa mu ne 'yan ta'adda, ƙarya kuke, ku ne 'yan ta'adda.